الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياهم من النار. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. التكبير. Muna gode wa Allah madaukakin sarki, gwani gagara koyo, wanda ya tara mu wannan farfajiya mai albarka a lokaci mai albarka, a rana ma mai albarka, tare da manya-manyan malumman masu albarka da mabiya ma masu albarka. Ba don komar ba, face don mu tunasar da juna dangane da addininmu da wannan tarika namu. To addu'a muke yi, duk abin da malumma ke faɗi Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Muna gode wa Allah, tun daga nan ka kewaya har nan malumma ne zalla, kuma kowane ciki ka tabo ya nasu. Ba tafiyan shirme da shiririta ba, tafiya ne na wayewa. Ba tafiyan da mutum zai karanta aya kan kuskure a taru jama'a baki ɗaya ba wani amma almajiri, ba malami ba, don ba su da malumma, ba wani almajiri da zai masa gyara. Duk dama yana cewa wai ba wani shugaba, ba bin kowa. Wannan magana kana yaki da Allah. Ji Allah wai ba wai ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, in ji Allah, wai ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Sai bai tsaya nan ba, sai ce wa ulil amri minkum, da mazowa umarni da iko a cikin ku su ma ku bi su, ji Allah. To ashe in ka ce ba bin kowa, ka take magana na Allah. Kai da ka take magana na Allah ko ka san matsayinka. Wal yahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun Ce ba abin su, ka saba ma Allah. Na farko kenan. Tambaya shine, su wane ne ulil amri? Domin maudu'in magana na wani magana kan ati'ullaha wa ati'ur rasula. Su wane ne ulil amri minkum? Inji Imamu Shafi'i ya ce mutane ne guda biyu. Na farko, al'ulama'u wal umara, malamai da sarakuna, da su ake nufi. Sai ce al'ulama'u ya'lamuna wal umara'u yunaffizun. Wai malumma su ne masana, su suka san abin da Allah ya ce a yi, su suka san abin da Annabi Muhammad ya ce a yi. Wurinsu ake sanin abin da Allah da Annabi suke so. Sa'an nan sarakuna kuma yunaffizuna, suke zantarwa, suke tsayawa su tabbatar da abin da malamai suka ce a yi na a yi ne a yi. To ashe ka ce ba abin kowa, wannan aya ka ce ka zubar. Sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. In kun samu jayayya a cikin wani lamari na tafiyanku, farudduhu ila Allah, ku koma da wannan lamarin nan zuwa ga Allah da manzon Allah. Alqur'ani kenan da hadisi. Zalika khairun. Komawa da lamuran ku baki dai zuwa ga Alqur'ani da hadisin nan shine mafi alkhairi. Wa ahsanu ta'wila, shine kuma mafi kyawun makoma. Kaga mun karanta aya, muna farawa daga farkonta mu kai ƙarshen ta. Ba mu karanta wani wuri mu bar wani wuri, ba mu fassara da son zuciya. Muna fassara Alƙur'ani yadda take, haka malaman mu suka karantar da mu. Za ka samu wasu suna yi ma Alƙur'ani fassara da ganin dama da son zuciya, yadda suke so haka suke fassarawa. Mu kuma yadda Alƙur'ani take haka ake fassara ta. Allah ya sa mu dace. Maganar da suka yi baki ɗaya cikin bin wani da bin wani, wai ba wani bambanci tsakanin wani da wani, alhalin Allah ya ce maka: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر, zuwa ƙarshen aya. Wannan aya kawai ta ishe ka ka gane cewa akwai fifita tsakanin halittu na Allah baki ɗaya. Dole wani ya fi wani, ba ta da tafiya daidai, dole wani ya fi wani. Sai a ce maka asalin mutum ma ayyan ne. A karanto maka ayar ma da inda Allah ke cewa: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Sai maka a mutum kenan.
Yayi zafi.
Wai laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, ai musu Allah mun halicci mutum daga tabo na laka, summa ja'alnahu nutfatan, sa'an nan muka sanya shi ya zama digon mani, fi qararin makin, a cikin matabbaci wanda ke kararra Allah ya kare ta, ita ce ina mahaifa. Summa khalaqna al-mudghata khalaqa, summa khalaqna al-mudghata alaqa, sa'an nan wannan amani da aka sanya shi zama gudan jini, aka kuma juya shi ya zama soka. Summa khalaqna al-mudghata izama, sa'an nan musu Allah sai muka sanya wannan sokan nan ta zama kashi. Fa kasawna al-izama lahma, sai muka tufatar da wannan kashin nan da naman nan. Summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai a ce maka mutum dukan mutum kenan, mutum ba kowa ba ne. Cikin haka ne suke ƙetare iyaka, a ce maka bayan annabin nan ai kamar yan fulu ne ko da takarda da ke ciki. Sabon musuluncin nan da Alkur'anin nan shine takardar da ke cikin nan. In ka fita takardar, sauran yan fulukun bai da amfani da wurgi da shi. Allah ya kiyaye mu. Wannan magana ne na butulci. Duk wanda ya bar wannan ya butulce ma ni'imar Allah, saboda Annabi Muhammad rahama ne na Allah a gare mu. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min Hausawa ma wannan maka kyauta dole ka yi ne ka ba da tukuici. Sai tukuicin da za ka ba Allah sai ka ce ai annabin na ɗan buluku ne za a yadda shi ne. Wannan magana na hallaka. Wallahi duk mai faɗi irin wannan ba zai samu ceton Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Mu koma kan wannan aya irin ta na cikin suratul Insan, inda Allah ke cewa: hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wai shin mutum ya taɓa zama ya tunani, ya tuna, ya tambaye kansa cewa an taɓa yin wani lokaci lam yakun shay'an mazkura, bai zamo cikin mutane ba, balle ma ambaci sunan shi ba? To inna khalaqna al-insan, mu su Allah mu muka halicci mutum min nutfatin, daga ɗigo na maniyyi, amshajin, wanda ke karo da juna, ruwan jikin namiji ya haɗu da na mace a same ta, faja'alnahu sami'an basira, muka sanya mutum yana mai ji yana mai gani. Asalin mutum kenan. Menene a mai da shi wani shugaba kuma wai ana bin shi a bakin su can? Allah ya kiyaye mu. Mutum fa yana da daraja a wurin Allah, yana da ban mamaki. Hadisi na Annabi Muhammad, wanda doguwar hadisi ne, amma saboda rashin adalci da munafunci ga ayan Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad, in an karanto sai a kai wani wuri sai a yi bayani, sai a tuntuma, sai a kai wani wuri kuma sai a yi bayani. Hadisin da na Irbad bin Sariya ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam batun bin shugaba, biyayya ga shugabanni, shi muke yin gaba, su buɗe kunni su ji. Su suka ce ba wani shugaba da ake bi. To in ji Annabi Muhammad, wai akwai shugabanni da ake bi kuma dole ne ka bi su. In ba ka bi su ba, ka saba ma Allah, ka saba ma manzon Allah. Wannan Irbad bin Sariya yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatun wajilat min alqulub. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wa'azi. Manzon Allah ya kasance su da yawa in an yi sallah na asubahi yakan warwaro ya fuskanci sahabbai ya musu nasiha. To wata ran cikin irin wannan nasiha, Irbad ke karantowa yake ce mana wajilat min alqulub, wai wannan wa'azi da Annabi ya wannan rana, wai sai da zukatan su karye tsananin tsoro da irin maganganu da Annabi Muhammad ya musu. Wa zarafat min al-uyun, har idanunsu suka fita hawaye. Fa kulna ya Rasulullah, sai suka ce ya kai ma'aikin Allah, wannan wa'azi da kai mana ta razana mu, ka annaha mau'izatu muwadda'in, wanga wa'azi kamar wa'azi ne na ban kwana, kamar kana sallaman mu ne, kamar za ka tafi ne ka bar mu. Sai Annabi Muhammad sai ya ce wannan magana da kuke faɗi haka ne. Sai suka ce ma Annabi fa ausina, kai mana wasirci, me za ka bar mu da shi? Domin so da yawa sai su ce wai an bar muna Alqur'ani da hadisi, shi yasa ba a bin kowa. To uban wa ya karantar da kai yadda ake karanta Alqur'ani? A'a, Allah ya zo ya gwada maka karatun Alqur'ani? Annabi Muhammad shi ya zo ya gwada maka yadda ake karanta hadisi? Ba malami ya haɗe ka karantar da kai ba. Ka manta da Annabi na cewa al'ulama'u warasatul anbiya'i, hadisi kuma ingantacce, sai ka ce ba ka bin kowa. To ne ya karatu da kake yin nan, waye gwada maka?
Ka bi ne ka je ƙasar Larabawa.
Yawa ne ce?
Shan da ya bi ya je ƙasar Larabawa.
Wato sai da ma ya bi ya je ƙasar Larabawa. To kaga wannan ma ai maganar malam ya tuna min. Maganar malam ya tuna min.
Malam har wani gari ka bi su.
Duk wanda, in ji Annabi Muhammad, wai wanda ya samo kuɗi na haramu sai ya ci. Wa Wannan abincin da ya ci da wannan kuɗin haramun nan, sai ta tofo masa da wani soka a jikinsa. Ji Annabi fa, wai fannaru aula biha, wai wuta ita tafi dacewa da wannan soka da ta tofo a jikinsa, tunda sanadiyyar wannan sokan nan haramun ne. Magana ki kawo magana. Wato wani ya je ƙasar Larabawa ya karatu, ya zo yana kiran kanshi malam, kuma yana da tawaga ake bin sa, in ya tafka shirme sai a ce Allahu akbar. Wato hanya da ya yi bayan je ƙasar Larabawan nan hanyar wagajiri ne, don saboda yana sanawi, bai kare sanawi ba, sai ya zawwara shahada kamar ya kare sanawi. Aka bayar can Saudiya, aka ce awani ya kare sanawi makaranta kaza kan karya, aka doke shi yayi karatu. Tun da asalin karatu sannan karya ne, to in ya zama malami na malamin karya ne. A to ba kare sanawi ba, kuma Larabawa karya ta ce ka kare, aka shirya maka takarda da sunan wani makaranta, ta ce duk abin da ka koyo haramun ne. Da haka ba ka taɓa kwambasa wani magana na musulunci mu saurare ka, don kai da kanka mai ha'inci ne. Allah ya kiyaye mu. Maganar malaye suna nan wannan. To mu karasa wannan hadisi na Irbad bin Sariya yake gaya muna, wai sai suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai muna wasirci da me za ka bar mu yau mun riko da shi har mu ma mu manyan duniya lafiya. Sai Annabi Muhammad sai ya ce musu, alaikum bi taqwallahi azza wa jalla. Wannan alaikum ismu fi'ilin ne, ana nufin umurni. Annabi Muhammad na ce musu, ai ilzimu taqwallahi azza wa jalla, ku yi riko da tsoron Allah Ubangiji mabuwayi mai girma, ku yi riko da tsoronsa, saboda tsoron Allah farkon garkuwa kenan ga mu'mini in yana neman rahama na Allah. Sa'an nan na biyu sai ce musu, wasam'i wa ta'a, da ji da bi, ji da bi gawa. Sai Annabi ya ce mana, wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da ma an shugabantar da bawa shi ya zamo shugaban ku, in ji Annabi Muhammad. Wai ku ba shi as-sam'i wa ta'a, ku ba shi ji, ku yi masa kuma mai biyayya ko da bawa ne. To ashe in yau ka zauna ka cikin goshi ka ce ba a bin kowa, ka rusa maganar Allah, ka rusa maganar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan sai ce, kaga hadisin da ba su karantowa da farko da su kai nan, sai a ce maka Annabi ya ce alaikum bi sunnati, amma abin da ya zo gabanin alaikum bi sunnatin nan ba a kawo shi ba, saboda yana wautar da nasu tafiyar, sai sa ba su karantawa. Da damar mu nan mun san alaikum bi sunnati, amma inda Allah ya ce mana ko inda Annabi Muhammad ya ce alaikum bi taqwallahi azza wa jalla, shi ba fi ƙarfi, shi ba karantawa. Inda ya ce a yi biyayya ga shugabanni ko da bayi ne, ba karantawa, saboda girman kai ya ishe su. Sai a zo a fara maka tsakiyar hadisi, Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin abdu alaiha bin nawajib.
Su ma ai an bi su kenan, kulafa.
Eh, khulafa'in nan ma ai Annabi Muhammad ya ce a bi su, kuma an bi su. Sai kai ka ce a ba a bin kowa. Malamin da ya karantar da kai sai ka ce ba ka bin shi, ka tozartar da shi. Muna karanta aya mu fassara duka, ko da ma ba ta da alaka da maudu'in, balle ma tana da alaka. Sai mu kai mu karkare don kada mu mu zamo su a kara a tura mutane a je a bar su tsakiyar hanya saboda wata manufa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce alaikum bi sunnati, na yi kai sheku da riko da sunna ta, ji Annabi Muhammad, ta farki na manzon Allah. Sai ce wa sunnati Khulafa'ir rashidina, da tafarki na halifofi waɗanda yake shiryayyu ne masu shiryarwa. Annabi fa bayan ya ce a bi tsoron Allah, a bi Allah, a bi annabi, sai ce kuma a bi wasu, a bi shagabanni, ya ce kuma a bi halifofi. Sai ka kan miƙe ka ce ka a bi kowa. Mu karasa. Sai annabi ya ce abdu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da tsoron Allah, ku yi riko da ji da bi ga shagabanni, sa'an nan kuma ku yi riko da biyayya zuwa gawa halifofi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bin nawajiz, da ainihin haƙoranku na bayan nan, saboda waɗannan haƙora da muke tare da su na saman nan, waɗanda ke tsakiya biyun ga wannan da wannan da waɗanda ke ƙasansu ana ce musu sanaya. Sa'an nan in ka zo ta dama, kamar ‘yan biyu sakan nan ta dama na farko, ka koma kuma ta hagu na farko, da waɗanda ke kasansu ana ce musu ruba'iyat. Sa'an nan kuma in ka bar su ka zo nan na huɗu kenan ko na uku, wanda ke da siririn bakin nan ana ce musu aniyab, su ma guda huɗu ne, ga wani sama, ga wani sama nan, ga kuma na kasa guda biyu, aniyab kenan. Sa'an nan na ƙarshe in ka je inda suka hadu nawa biyu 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 na su suka fi ƙarfi, su aka ce musu annawaji, wasu ce musu al'adras. To da su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake nufi cewa mu yi riko da su, wato a riƙa sunnan annabi Muhammad, a riƙa biyayya da tsoron Allah, a riƙa kuma bin ainihin shagabanni cikin addininmu na musulunci, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe in kai wani magana ba wannan ba, sai mu ce kana jiban daji. Sahabbai na annabi Muhammad biyayya ga annabi Muhammad suka yi har suka samu haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iktasabu min nurihi mubin. Ka duba Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wata ran yake shigowa masallaci, annabi Muhammad na sai kan mimbar yana kutuba. Abdullahi bin Mas'ud ya shigo da kafansa ta dama, yana shiga sai ya ji annabi Muhammad yana ce ma wasu a zauna, wuri ya cika an masu har wasu na tsaye, ba dama kuma ana hutuba kana tsaye. Sai annabi ce a zauna. Abdullahi bin Mas'ud saboda kai matuka cikin biyayya ga annabi Muhammad, da ya ji annabi ya bar haka sai ya zauna kan kafan kujera ko kan kafan ƙofar masallaci. Kasan ƙofa na da kafan shi, kasan da ainihin taku da ke ainihin inda za ka ketara, to kafan ƙofa kenan. Sa Abdullahi bin Mas'ud ya shiga da kafan damansa, kafan hagun na waje, ya ji annabi Muhammad na cewa a zauna, sai ya zauna, duwawunsa na kan ainihin kafan ƙofar masallaci saboda biyayya ga annabi Muhammad. Da annabi ya ga Abdullahi bin Mas'ud ya yi irin wani zama da ba a saba yi ba, ya ce malaka ya Abdullahi bin Mas'ud, me ke damu ka ne kai irin wannan zama? Sai ce ai na ji ka ce a zauna, ko ina kuma mutum ya kai ka tafiya in ka ce a zauna dole a zauna. Biyayya kenan ga annabi Muhammad. To haka ake so mu yi biyayya ga ainihin malumanmu. Sun bi annabi har suka samu haske na manzon Allah. Dubi sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya bi annabi, ya yi ma annabi biyayya, ya so annabi har haske na annabi Muhammad ya tarsa idanun da ya sauka a zuciyarsa. Har wata ran annabi Muhammad ya mafarki, sai ya kira sayyidina Abubakar, ya ce na yi wani mafarki da ni da kai. Yana ce masa ra'aituni ana wa anta nastabiqu turjatan, na ga ni da kai muna tafiya muna hawa wata matakala, fasabaqtuka bi mirqatai, sai na ga na ketara na sere maka bi mirqatai wa nisfa, da taki biyu da rabi. Ya Abubakar, ka bani bayanin wanda mafarki. Ka ji annabi Muhammad.
Kamar mutum ne ka karantar da almajirai, ka karantar da su har ka yi da karatunsu, sai ka yi rubutu ka ce a karanta. To shine annabi ya masai na Abubakar Siddiq ya ce menene wanga bayanin mafarki? Lokacin kuma na Aisha tana nan cikin daki tana jin fira da annabi Muhammad ke yi da sayyidina Abubakar Siddiq. Sai ce ma annabi Muhammad, wannan mafarki naka yana nuna mana cewa ka bar duniya da shekara 2.5, ni ma zan bar duniya. Sai annabi Muhammad ya ce maganar ka haka ne. Da rana Aisha ita ma ta mafarki, ta ga tauraru ko ta ga wata daidai har uku sun fado a dakinta. Da ta tashi ba ce ma annabi komai ba, sai ta kama hanyar gidan babanta sai na Abubakar Siddiq, don ta ga annabi ma ya tafi sai na Abubakar. Barkar da annabi ta kama hanya ta yi wurin sai na Abubakar, ta ce na yi mafarki. Ya ce me kika gani? Ta ce na ga wata daidai har uku ya fado a dakina. Sai na Abubakar sai ya gyara zama, sai ce wannan mafarki naki ma'anarsa shine za a bisa wasu manyan bayan Allah da yau suke duniya sun fi kowa daraja, za a bisa su a ɗakin ki. Amma ba san suwa ba ne, ni da kai dai mun san Annabi Muhammad yana ciki sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan ba dadewa ba sai manzon Allah sai ya sallami al'umma. Sai ina Abubakar sai ya kira ta, ya ce ina labarin mafarkin kin nan? Ta ce eh. Ya ce to dai kenan, amma sauran biyu. Shi kenan shekara 2.5 kuma sai na Abubakar shi ma sai ya karasa. Sai aka zo aka bisa shi kusa da Annabi Muhammad a ɗakin na na Aisha radiyallahu anha. Sai ta ce wai tana addu'a ta zamo ita ce na uku da za a bisa ta kusa da mijinta Annabi Muhammad, kusa da babanta Sayyidina Abubakar. Shega Sayyidina Umar ya yi takarda ya aiko mata, wai yana roƙo in ya mutu a zo a bisa shi kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai tana addu'a ita ta riga Sayyidina Umar mutuwa. Shi ke nan sai Sayyidina Umar shi sai riga ita mutuwa, sai aka zo aka bisa shi tare da Annabi Muhammad. Ta ce wai nan ta san ita ba ta da fili wurin. Nana Aisha ke da radiyallahu anha. Maganar da ya kawo wannan biyayya ga Annabi Muhammad da Sayyidina Abubakar yayi har ya kai wani matsayi na siddiqiyya, ka ci ba annabi ya mafarki ya kira shi ya ce yi mana bayanin mafarkin. Amma haka su ne su ne ce ai annabi na wanga mafarkin bai san bayanin shi ba. Wallahi sai sun bari. Don bayanin annabi ne sauƙi ne wurin su. A'a, da yake ba su san Annabi Muhammad ba, Allah ya saka malam gado, ba su san wane ne manzon Allah ba. Amma wanda ya san annabi irin wannan magana na shiririta da shirme ba za a ji shi bakin shi ba. Wannan biyayya da aka yi ma annabi, mu al'umma na Annabi Muhammad, musamman mu an tarika Tijjaniya da ‘yan tariku baki ɗaya, mu ke kamanta wannan umarni na Allah da umarnin Annabi Muhammad. Yau ka tambaya ka gani su ke girmama malumansu? Mu ke girmama malumanmu. Ba mu taɓa yi maluman tawaye ba, in ji malam gado, Allah ya saka. Suna ke girmama sarakunan gari yau? Mu ke girmama sarakunan gari. Su ake maganan banza da sarakuna ga malumma su. Yanzu wannan shi ne suna na Annabi Muhammad, amma sai su ce su ne ‘yan sunna. A'a, ai tarika, wannan tarika namu wallahi ita ce ainihin sunna ta gaskiya. Mu ba mu da'awa. E, wanda ke da amma shi bai da'awa, wanda bai da shi shi ke son a ce yana da shi. To su ke kan bata da shirme, suke cewa su ne an sunna, amma ainihin an sunna sai an tashi kiyama za mu ga su waye ne an sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka samu haske na fahimtar ayoyin Alkur'ani, su ba su da shi. Don inda mutum na da fahimtar ayan Alkur'ani da ba Wallahi wanda ya yi da Annabi Muhammad bai barin duniya sai ya ga level shi. Yayin da ka yi da Annabi sai ka ga wani basira ka sai Allah sai ya koye maka, sai ka ta magana da shirme kan kutuba, ka yi bayani har bakwai uku kana maimaita wanga shirme da yake masallacin gaba ɗaya an shirmammu lalla ne. A kuma haka ne a kada da su daidai ya kamata a gaya mai a hushin nan kakkaba ne, kakkaba a hushu, kakkaba na ganye Annabi Musa ke yi ma dabbobinsa, amma ba su ce hushu hushu, a'a, ba shi ba ne. Eh, to ka gani wanda kawai ma ba kowa zai gane ba, kalle ganye shi za ka gane. Sai kuma sai a can masa kai ana manya-manyan Hausa. Eh, ba Hausan yaren wanda zai dace da harshen shi, a dan a ce yana jin Hausa yana kakkaryawa. Shi wannan marigayi ne yana ƙoƙari, eh, marigayi yana ƙoƙari kuma ya dan iya magana.
Wane ne?
Ba kira sunan kowa ba, subhanallah jama'a. Ba mu wa'azi mu kira sunan wani. A ba mu wa'azi mu kira sunan wani. Ladabi kenan, kuma ainihin uslubun da'awa kenan. Tsari mai kyau na kira zuwa ga Allah. Allah na ce mana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabil. Muna kira ne zuwa ga ainihin hanya na Allah bil hikma, da hikima, wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Muna yawon wa'azi, in kana sauraron mu kana bin mu, ba ka taba jin wani malami ya kira sunan wani malamin su ya ci mata mutunci ya zage shi, a'a, bai faruwa. In wani ma ya kuskure saboda jin daɗin riƙa sufika, sai mu dan ba shi haƙuri mu karawo shi, saboda ba tafiyan mu kenan ba. Alƙur'ani haske ne, duk wanda kuma zuciyar shi akwai Dauda to ya karanta Alƙur'ani ya kare bai fahimci Alƙur'ani ba. Malamai sun yi fassarar Alƙur'ani. Wanda aya a cikin labarin Annabi Musa alaihi salam, hikima na Alƙur'ani da haske na Alƙur'ani. Yayin da Imam al-Asma'i ya je ƙauye, malami ne, ilimi ya ishe shi, amma sai ya je ƙauye saboda ya ƙara fahimtar yare na Larabci. Da ya je bakin rijiya sai ta wata yarinya tana wake. Sai ce mamaki hikimar wanga yarinya, yarinya karama haka take sara wake da hikima haka. Sai ta ce masa akwai wani hikima ne da ya wuci aya ta Alƙur'ani inda Allah ke cewa wa auhayna ila ummi Musa an arda'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Yace akwai wani hikima da ya kai wannan? Sai gyara tsayuwa. Ta ce masa magana iri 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 har takwas a cikin aya kuma mai guda ko magana suka yi daidai. Amma mutum in ka kawo magana iri daban-daban daban takwas ka garwaya, sai mu ce wani kaza yana buƙatar maganin tafarnuwa.
Minti 4.
Sai ya saurare ta, me za ta gaya masa? Ta ce masa wannan aya ta Alƙur'ani Allah na ba mu labari biyu, umarni biyu, hani biyu, alkawari biyu cikin ayan Allah guda. Wa auhayna ila ummi Musa, a taimake ni kidaya. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna raduhu ilayki